والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda zan yi wani ɗan tsokaci kaɗan akan abubuwan da suke faruwa a wannan sati. Da yawa mutane suna ɗaukan wasu bidiyoyi na wasu daga cikin muta'assibun a cikin addini wanda suka yi magana akan Professor Al-Imam Al-Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullahu wa ra'ahu, na aibatawa saboda wasu maganganu da suka ɗauka suka fahimce su a yadda suka fahimta. To amma na zaɓi ba zan yi raddi ga kowane mutum ɗaya ba. Dalili da ya sa ba zan yi raddi wa kowa daga cikinsu ba shine Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari babban aikin da ya sanya a gaba, wanda shine alhadaf al'asasi nashi na rayuwa, shine haɗuwar al'ummar Annabi Muhammad. Babu abin da yake damun Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari kamar rarrabuwa wadda take bayuwa zuwa ga ƙin juna. Bai ƙi saɓani ba, saboda shi malami ne, ya san saɓani. To amma yana kula da ladubban saɓani. Dan ka saɓa da mutum ba dalili ba ne ne ya zama abokin gabarka ko abokin yaƙinka, musamman ɗan uwanka musulmi. Babbar tutar da yake riko da ita, yake kira zuwa gare ta, shine haɗuwar kawunan al'ummar musulmi a ɓangaren mu ya mu musulmi. Sannan tutar zaman lafiya da girmama juna a matsayin 'yan ƙasa, ko da ba da musulmi ba ne. A zauna lafiya, kar a yi faɗa don an bambanta addini. Mu ko musulmi mu so junanmu. Wannan shine babban tutar da Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yake riƙe da ita. Mutane masu son haɗuwar kan al'ummar musulmi, mutane masu son zaman lafiya sun fahimci da'awar Professor. Waɗanda ba sa son al'ummar musulmi su haɗu, waɗanda ba sa son a zauna lafiya, su ne koyaushe babu abin da suke fata kamar su ga kwanciyar shi da kasawar shi da rugujewar shi. Don haka wannan ta sa duk mutumin da zai fito ya zage shi, duk mutumin da zai fito ya aibata shi, mu ba za mu fito mu maida masa raddi ba, mu ba za mu fito mu zage shi ba. Dalili, mun san cewa shi mai wannan zage-zagen bai fahimci saƙon da Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yake son isarwa ba, ɗaya kenan, ko kuma ya fahimta baya buƙatar ya ga al'ummar musulmi sun haɗa kai, baya buƙatar ga 'yan Najeriya sun zauna lafiya. To wanda yake da wannan tunanukan guda biyu, ko dai bai fahimci da'awar shi da saƙon shi cikin al'umma ba, ko kuma a'a ya fahimta ma baya son al'ummar musulmi su haɗa kai, kullum abin da ya fi sha'awa shine yaƙi, shine faɗa, shine aibatawa, shine raddi. To wannan ba zai so da'awar Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ba. Wanda baya son zaman lafiyar ƙasa ba zai so da'awan shi ba. To idan har wani ya fito ya riƙa zage-zage ya aibata shi, mu a matsayin waziran Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, waɗanda muke riƙe tutar da ya damƙa a hannunmu na haɗuwar kan al'ummar musulmi da kuma zaman lafiyar ƙasa, in muka zo mu da muke kira zuwa ga wannan ƙarƙashin jagorancin Maulana Professor Ibrahim Maqari radiyallahu anhu rahimahullah wa hafizahullah, Mu da muke riko da wannan tutar ta da'awa zuwa ga dukkan musulmi ya zo mu haɗa kai, duk ɗan ƙasa ya zo mu zauna lafiya. Sai aka ji wani ya zagi jagoran mu, mun fito mun rama, ashe mu ma ba mu riƙe tutar yadda ya kamata ba. Don haka 'yan uwa, ku yi haƙuri, ba wanda za mu yi wa raddi a cikin masu zagin shi, illa iyaka idan mai zagi ya yi zagi sai mu ɗauko wannan maganar ta Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah mu kunna ma kowa ya gani, ga ta nan zan sanya ta. Abin da yake cewa, ahlus sunna, 'yan ɗariƙa, alhamdulillah, amma babu abin da muke wa da'awar isma sai musulunci. Muna son dukkan musulmai ko da suna ƙin mu. Wannan matakin yana da wahala, amma mun ji mun gani. Muna roƙon Allah ya nuna mana musulunci ya zamo mafi soyuwa a zukatan al'umma fiye da ƙungiyoyinsu, fiye da ƙungiyoyinsu. Sharhi akan abin da Maulana yake faɗa, yana nufin shi a aƙida ahlus sunna wal jama'a ne, ba mu'tazili ba ne, ba rafidi ba ne, ba shi'i ba ne. Yana a bisa aƙidar Imamu ahli sunnati wal jama'a Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan ita ce aƙidar Maulana Professor. Duk abin da aka ce wannan aƙidar Asha'ira ce 100% 100% yana kai. Asuluki shi ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ne, don haka sai ya gode wa Allah samun kanshi a cikin Asha'ira, ya gode wa Allah samun kanshi a cikin 'yan ɗariƙa, ba ƙoƙarin shi ba ne, Allah ne ya yi mar. To don haka sai yake gode wa Allah. Sai ce amma dan ya danganta kanshi ko ya bi mazhabi a aƙida, ya bi makarantar Abul Hasan al-Ash'ari, a ɗariƙa ya bi makarantar Shehu Tijjani radiyallahu anhuma, to fa wannan bai sanya ba ya dangana da waɗannan sunaye guda biyu ya haƙura da sunan shi na musulmi. A'a, har yanzu babban sunan da yake kira zuwa gare shi, yake amsawa kuma yake son shi fiye da kowane suna, shine musulmi. Dan shine sunan da Allah tabaraka wa ta'ala ya raɗa mana akan harshen Annabi Ibrahim. Millatu abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Wannan ita ce hanyar kakanku babanku Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim shi ambace mu musulmi. Dan haka danga kasancewar shi ahlus sunna ba ash'ari, kasancewar shi dan ɗariƙa, har yanzu yana nan yana ji wancan sunan da ya fito daga bakin Annabi Ibrahim shine sunan da ya fi isar masa, ya fi so a kira shi da shi fiye da kowane suna. Don haka sai ya ce muna son dukkan musulmai ko da suna ƙin mu. Zagin shin yana son su, mu ma muna son su. Abinda muke so Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da su abin da ya fahimtar da mu na haɗuwar kan musulmi, ya fahimtar da su abin da ya fahimtar da mu na zaman lafiyan ƙasa. Don haka sai ce muna son dukkan musulmi ko da suna ƙin mu. Wannan matakin yana da wahala, kuma dukkanmu mun sani kamar da ya faɗa, mataki ne mai wahala, domin mutumin da zai fito ya zage ka amma ka ce kana son shi, ya ce maka munafiki ka ce kana son shi, ya ce maka zindiki ka ce kana son shi, ya ce maka mai goya wa ta'addanci wannan zindiƙai baya ka ce kana son shi, mai nufin ka da sharri ya ce ka ce kana son shi, yana da wahala. In bai da wahala kai ku gwada ka ji. Mutum nawa ya zage ka amma sai ka ji kai baka iya ramawa, kana son shi. Mutum nawa nufe ka da sharri ka nufe shi da alkhairi. Mataki ne mai wahala, amma mataki ne na siddiƙai. Da haka sai ce matakin yana da wahala, amma mun ji mun gani. Da haka ba za mu raddanci kowa cikin abin da yake faɗa ba. Duk wanda zai faɗi magana ko da ya zage mu, ya zage jagoran mu, mu muna son shi. Dan me? Muna bin shi dai da zuwa ga wani alkhairin da shi bai isa zuwa gare shi ba, shine alkhairin haɗuwar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Professor ce muna roƙon Allah ya nuna mana musulunci ya zama mafi soyuwa a zukatan al'umma fiye da ƙungiyoyinsu. Ma'ana ya zama dukkan musulmi yana ji a ran shi a kira shi musulmi ya fiye masa da a kira shi kowane irin suna. Abin da ke cikin wannan saƙon shine, idan har ka ji ƙungiyarka ta fiye maka musulunci, to fa wannan zai sanya a shirye kake ka cuci al'ummar manzan Allah, duk da yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kawai dan ya fita da ƙungiyarka. Kaga an yi kuskure. Musulmi ne ɗan ɗariƙa, tunda kai baka ɗariƙa zaka halatta jinin shi, zaka halatta mutuncin shi, zaka halatta komai nashi na cin mutunci.
Saboda wai baya ƙungiyarka, amma fa ya yarda shi yana bin Annabi Muhammad, ko baya bin malaminka, ko da baya bin malaminka, kun saba a malami, amma fa yana bin Annabi Muhammad. To idan kuwa har ya zama na bin shi da Annabi Muhammadu bai kuɓutar da shi daga sharrinka ba, sai in ya zo ya bi malaminka, kenan a fahimtarka da malaminka da Annabi Muhammadu wa kasa a gaba? Ai da ya kamata a ce ko da ya bi malaminka, in ya saba da Annabi Muhammadu ku saba da shi. Amma ba ya bi Annabi Muhammadu ba, amma dan ya saba da malaminka har yanzu kana kin shi. To shine ma'anar shi Allah ya kai mu lokacin da al'ummar musulmi za su ji musulunci ne ya fi soyuwa a zukatansu fiye da ƙungiyoyinsu. Don haka masu zage-zage da masu aibatawa, muna isar muku da saƙon cewa muna son ku. Sannan muna kira ga duk mutumin da yake so yau, kuma wannan kiran ba ana nufin ɗan izala ya bar izala shi bai zo ɗariƙa, ba ana nufin ɗan shi'a ya bar shi'a shi bai zo ɗariƙa. A'a, mu muna ɗariƙan mu. Abinda muka bambanta shine dan kana izala ka ce ba ka san mu muna ɗariƙa, mu muna son ka duk da kai da izalan naka. Kana ƙin mu dan kana shi'a, mu muna ɗariƙa, kai shi'a kake yi, shi yasa kake ƙin mu. To mu muna son ka duk da kai da shi'ar taka. Kana ƙin mu dan kai ba salafe ne, eh, ba salafiyancin ba ne, mu muna son ka da kai da salafiyancin naka, mu ka bar mu a ɗariƙan mu. Bai zama dalili ba tun da dai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allahun da kai imani da shi ka kaɗaita, Muhammadun da kai imani da shi ka gaskata manzancin shi, ya isa ya sa mu ji muna son ka. Ya isa ya sa mu ji muna son ka. Don haka duk mutumin da yake son haɗuwar al'ummar Annabi Muhammad, yake son zaman lafiyar ƙasa, to muna tare. Mutumin da yake ƙin, ba abin da yake so kamar ya ga al'ummar manzo Allah ta wargaje, ta rabu, ta ƙi juna, kullum banda zagin juna, kullum banda aibata juna, kullum banda jifar juna da muyagun aƙidu waɗanda ƙila ma masu aƙidun bari ai ne daga wannan abin da ake jifan su ɗin, ba abin da ka iya. To muna fatan Allah ya warkar da kai daga cutar da ke damunka. Mu dai shi'ar ɗinmu shine muna son dukkan musulmi ko da suna ƙinmu. Wannan shine shi'ar ɗinmu. Muna son dukkan musulmi ko da suna ƙinmu. Wannan shine shi'ar ɗinmu. Amma kuma hakan ba zai barrara cewa kuma idan mun ga kuskure wanda ya saba da koyarwar Annabi Muhammad munabbahar, to kuma za mu nabbahar cikin adalci. Ina nufin tambihin da za mu yi cikin adalci, yadda za mu ga kuskure a cikin salafiyya mu ce abu kaza kuskure ne, mu ga kuskure a cikin shi'a mu ce abu kaza kuskure ne, mu ga kuskure a cikin izala mu ce abu kaza kuskure ne. Haka in muka kuskure a cikin mutanenmu na ɗariƙa za mu fito mu ce kuskure ne. Abin da ke gabanmu shine gaskiya. Wanda ya tafi akan layin gaskiya to muna tare. Wanda ya bauɗe wa gaskiya, ba ruwanmu daga wace firka ya fito, cikin mutanenmu ne ko cikin masu zaginmu ne, za mu yi gyara akan wannan kuskuren. Mu ma in an gana mu a gyara, mu ma in an gana mu a gyara. Kuma hannu biyu biyu za mu anshi duk gyaran da aka yi mana. Walau wannan gyaran ya fito daga masoyi, walau ya fito daga maƙiyi, kai walau zaluntar mu aka yi. Shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce idan mutum ya jefe ka da wani abu, ya ce ya aibata ka da wani aibi, sai ce to yadda ake yi, ko ma waye, ko masoyi ne ko maki, kar ka kalli waye yayi jifar aibin, ka kalli abin da aka laƙana maka, aka wato alakanta maka din, aka ce kayi, ka kalla. Shehu Ibrahim ya ce idan ka kalle shi abin, sai ka ga da gaske abin nan da aka aibata ka da shi kana yi, sai ka gode ma wanda ya aibata ka da wannan, sai ka gyara kuskuren. Idan kuma ka ga wannan abin da ya aibata ka da shi ba ka yi, sai ka gode wa Allah da ya kuɓutar da kai daga wannan aibin. Shi kuma wancan sai ka bar shi da Allah. Don haka ko da makiyinmu ya jefe mu da aibi, ya ce mana kaza, za mu tsaya mu kalli abin da ya tuhume mu da shi. Muna da shi? Idan muna da shi sai mu gyara. Idan kuma ba mu da shi sai mu bar wancan da Allah. Mun san wannan yana cikin shiraru ibadillah, almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaghuna lil bura'il anata. Shikenan, tunda addini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi sharri ne a cikin bayi, to wani raddi za mu mai wanda ya wuce wannan? Duk abin da za mu faɗa ya kai raddin da manzan Allah yi mar idan ya jefe mu da abin da ban mu yi ba.
Sai muka samu ya kamata mu yi raddi, to amma tun kan mu yi raddi, manzo Allah ya yi masa raddi, ya ce masa wannan fa shine sharri a bayan Allah. To wani raddi za mu yi bayan wannan? Da haka wannan shine takaitaccen sako na. Duk musulmi muna son shi koda yana kin mu. Wannan shine shi'ar ɗin mu. Muna son dukkan musulmi koda yana kin mu. Masu zagin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, ga fili ga mai doki. Kuna kin shi, to shi yana son ku. Kuna zagin shi, shi yana nema muku gafara. Kuna shirya masa makirci, shi yana muku fatan alkhairi. An turo mun bidiyoyi da yawa na mutane masu zagin shi, masu sun kasa kama suna amma suna ta kwatantawa. Wani ma har kama suna ya yi zagi, sai da ya kama suna so 10 a cikin ɗan takaitaccen kilif. Wane, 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 wane. Allahu akbar. Kai ma muna son ka. Da kai zage-zagen, kai ma muna son ka. Za ko mu duba abin da kake tuhumar maulanmu da shi. Shin haka ne? Abin da ake tuhumar shi da shin haka ne? Sai mu gyara. Abin da ake tuhumar da shi ba haka ba ne, to ba za mu ma raddi. Manzo Allah ya ma raddi, ya ce kai ne mafi sharrin bayi a cikin halitta. Shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'a la'anata. Zan maimaita taken mu da shi'arin mu wanda maulan mu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yake akai, shine muna son dukkan musulmi ko da yana kin mu. Kuma wallahi, wallahi, wannan abin da Maulana ya rubuta a shafin shi ko aka rubuta a madadin shi, wallahi wannan shine har a cikin zuciyar shi. Ni Munir, alhamdulillah rabbil alamin, ba zan ce ina cikin waziran Maulana Professor ban isa ba, amma dai zan iya cewa ina cikin mutane ɗaiɗaiku haka na kusa da shi, wanda idan na ba da shaida akan shi za a iya ansa, in dai akwai insafi. In na faɗi magana akan shi za a iya ansa. Kuma wallahi al'azim, har yanzu a cikin abin da nake faɗa kan Maulana ban taɓa yin mubalaga ba, ban taɓa ɗaukan kuma in ta'assubanci ya sa in shiga halin da Allah ya zargi shu'ara da shi ba, ko wa shu'ara yatba'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Wallahi har yanzu ban yi ƙari a cikin abin da nake faɗa akan shi balaga ba, ina faɗin gaskiyar abin da na sani akan shi ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi yana son dukkan musulmi, kuma wallahi har yanzu ba yadda tunani a ran shi na ya wanda ya cutar da shi. Ina mai tabbatar ma yau da zaka cutar da shi ƙarshen cutarwa, da ya ƙarshe ka dawo ƙarƙashin shi ya samu saiɗara a kanka, wallahi zai faɗa maka abin da manzon Allah ya faɗa mutanen Makka a fatahu Makkata, idhabu wa antum mutlaqa. Wallahi shine falsafar mu ta rayuwa. Muna son dukkan musulmi ko da suna kin mu. Dan haka masu zagin Maulana Professor, muna son ku kuma. Abinda dai muke muku fata, Allah ya sa ku fahimci alkhairi da jin daɗi da ke cikin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Kowa ya tsaya a aƙidar shi, kowa ya tsaya a mazhabar shi, kowa ya tsaya a ƙungiyar shi, amma dukkanmu babbar rumfa ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ta haɗa mu. Sannan muna wa kowa fatan ya san daɗi na zaman lafiya. Kowa ya tsaya a addinin shi, kowa ya tsaya a yankin shi a Najeriya, kowa ya tsaya a jihar da ya fito, kowa ya tsaya a ƙabilar da yake, kowa ya tsaya a sana'ar da yake. Yana nufin rikicin makiyaya da manoma da ake yi, kaga sana'a ce take jawo faɗan. To muna fata kowa ya tsaya inda yake, amma kar ya cutar da wani saboda ba yankin su ɗaya ba, kar ya cutar da wani saboda ba addinin su ɗaya ba, kar ya cutar da wani saboda ba sana'an su ɗaya ba, kar ya cutar da wani saboda ba jahan su ɗaya ba, kar ya cutar da wani saboda sun bambanta a wani abu. Ka riƙe abin da yake naka, ka bar ni in riƙe abin da yake nawa, mu zauna lafiya. Mu tuna ad-daulatul madaniyya wadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya assasa a zuwan shi Madina farkon hijira. Ya iske akwai Yahudu, akwai Nasara, ga Musulmi. Ya zama shine jagoran wannan daular da ya shirya mata kundin zamantakewa. Yahudu yayi Yahudancin shi, Nasara yayi Nasarancin shi, Musulmi yayi musuluncin shi, amma tsaron ƙasa da zaman lafiyan ƙasa namu ne gaba ɗaya. Haka manzon Allah ya tsara daular shi.
To mai bin sunnar manzan Allah ya koyi wannan. Ba dalili ba ne dan ina musulmi kana kirista in je in sa bom in kashe ka. Kuma wannan bai kuma sarayar da da'awar da za mu yi ba, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Za mu ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin Allah, amma ba da bom ba, ba da mummunar ɗabi'a ba. A'a, in muka zo masu mummunar ɗabi'a da kaushin hali, waɗanda muke so ma su zo kusa da mu ba za su zo ba, na tare da mu ma za su gudu su bar mu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Dan haka kar mu zo masu kaushin hali, dan idan muka zo masu kaushin hali, ba wai na nesa ya zo ba, na jikinmu ma zai tafi. Godewa Allah da ya bamu wannan jagora a daidai lokacin da muke buƙatar shi. Kuma wannan jagoran shine dai Ibrahimun jiya, shine Ibrahimun shekaran jiya. Ina nufin khalifan shi ne, domin Ibrahimun jiya, shi Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wannan shine aikin shi. Yace walum matu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina fata'lamu hal fil khalqi ahana alaihim madad dahr minni. Sai ce mi wal ba'idu kama dana, da na nesa da na kusa, mato masoyi da makiyi a wurin Shehu Ibrahim yace dukkan su nufi ɗaya nake musu, shine in gana sada su da Ubangiji. Kiran da professor yake shine dai Ibrahimun jiya, Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, tamassak bi adhyalin nabiyyi mutabi'an madhahibahu wal muhdathatu falala fatughnika an dastori korzin wa khalidin wa tughnika an jonin yarumu muhala wa ma nabla yunu aw laninu wa markasu bimuha ilaihim khalli anka khabala kitabun min Allahil jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala talahu al fatal ma'mun jahran wa yaqzatan fada'a ba'da hadha kullu qilin wa qala. Wannan shine Ibrahimun jiya, kuma yau gashi. Kuma shine na shekaran jiya wancan Ibrahimun dai Abul Anbiya'i, Abul Rahimun kenan, daman sunan Ibrahim kenan, Abul Rahimun, uba mai jin kai mai tausayi. Saboda kyakkyawar ɗabi'ar wancan Ibrahimun na shekaran jiya, Abul Anbiya'i, Ibrahimun shari'atu wan nubuwati, Khalilullahi wa Khalilur Rahman, ta sanya Yahudu ma rububi suke a ce nasu ne, Nasara ma rububi suke a ce nasu ne, kai har kafiri mai bautar gunki ma fata yake a ce Ibrahimun shekaran jiya nashi ne. Mu ko musulmi daman ba da'awa bace, da gaske ne, namu ne. Shi yasa Alqur'ani ya tabbatar, ya kori wancan, ya kori wancan, ya kori wancan, ya tabbatar mana da shi. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan. Ya dace tsayaita bayani. Naga kamar network yana.